Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.
'Yan siyasa, ku yi wa Allah a jamhuriyar Nijar, ku dawo ku bi Allah, ku bi Janar Abdurrahmani Tchiani domin ganin cewar an kori Faransawa da kuma dawo da tattalin arzikin jamhuriyar Nijar. Saƙon wani bawan Allah tare da addu'o'i daga jamhuriyar Nijar ɗin a yanzu haka, kamar yadda za ku ji, tare da wani zazzafin saƙo tare da nuna goyon baya ga Janar Abdurrahmani Tchiani. Duk dai a cikin wannan rahoto da za mu saka muku a yanzu haka a cikin wannan tasha ta mai albarka. Fatanmu dai Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai ya tishe mu alkhairi, ya kawo zaman lafiya da ɗauki a jamhuriyar Nijar ɗin. Mai sauraro, sai ka gyara zama domin sauraron abin da muke ɗauke da shi a yanzu haka. Saƙo ne daga bakin ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar a yanzu haka. Sai a yi sauraro lafiya.
Allah ta'ala wa barakatuhu. Jama'an Nijar da Nijeriya, muna muku fatan alheri da fatan an yi lahiya. To, a ra'ayina zuwa a jamhuriyar Nijar. Matuƙa dai wayannan sojoji da Allah ya ba su iko, mun ba su goyon baya 100%, domin abin yana tafiya da kyau. Abin da ya kamata jama'a su linƙayo, a cire adawa daga cikin zukata, a dawo a haɗa kai domin a samu ci gaban Nijar. Abin da muke roƙo ga jama'a, a rage zafin rayuwa, a rage zafin zuciya, kuma a rage zage-zage, bai da wani amfani. Kamata ya yi a tsaya duka a ajiye wani zafin rai, duk abin da ya zo an ka yi mishi ruwa, za a yi maganin shi. To, abin da muka so gare ku jama'a, da ku 'yan siyasa, da ku sojoji, mu muna fatan alheri dai muke yi. Mu muna nan ƙasashen waje, muna jin gwagwarmayar da ake yi. To, kamata ya yi kowa annan a tsaya a natsu domin a ceto Nijar da cikin halin take. A yi gwagwarmaya a hidda muna Faransa nan, ba mu ƙamnarsu, ba mu fatan su, domin Faransa nan sun maida muna ƙasar mu baya, domin sun zalunce mu, sun cuce mu, sun cuci kuma al'ummar Nijar, kuma da hada laifin 'yan siyasa, domin su suka dafa musu, suka ba su haɗin kai, suka ba su goyon baya. Yanzu alhamdulillah zakwar Cani, alhamdulillah zakwar Cani, Ubangiji Allah ya kawo shi domin ya kwato mana Nijar da cikin halin wala haula wala quwwata. To, alhamdulillah, mun yi ma Allah godiya da Allah ya kawo mana Cani, kuma alhamdulillah komai yana tafiya daidai. Yanzu ga fita nan, mun Allah Ubangiji ya yarda da nan Cani dai da albarkacin shi, insha Allah, da izini da yarda ta yi, yanzu za a samu wadatar wuta ko ta ina, da birni da ƙauye, da ko ta halin kaka, insha Allah a niyyar daga Cani, in Allah ya so ya yarda, ko na ana fata a sa mishi wuta. To, kuma har yau su 'yan siyasa ya kamata su dawo su zauna, su bi Allah, su bi Cani domin a taro Nijar, su kama ma Cani domin a fidda Faransawa da cikin Nijar. Dan hidda Faransawa da cikin Nijar daɗin kowa na. Saboda mulkin mallaka an hishi. Mulkin mallaka an hishi. Ko ɗanka ya dame ka, sai ka fidda shi. To, bale mutumin da yake zaluntar ka ba yau ba gobe ba, an daɗe yana zaluntar ka, shi ka gano kenan ba za a yi ka shirya da shi har abada. Abin da za a yi dai a jajirce kawai, a matsa, a bar wasa domin a jajirce a samu a kori Faransa nan. Kuɗi ma jama'a wajen soji wajen 300,000 a cikin Nijar, eh? Shin arziki nawa suke ci? Arziki nawa suka ci? Albashi nawa suke ci a cikin Nijar? Eh? Haba jama'a, ya kamata a rage mana kaya.
Albashin da suka ci tsira da wani ƙauye ko wasu ƙauyuka mara dama, albashin da sojojin ke ci. Ai Tchiani, Ubangiji Allah shi mai albarka, ya gano sosai wallahi dai mutanen dai turawan ga dai suna ci da zaluncin mu, suna ci da hakkin mu dai, kuma da jajirce ga dai, kuma Ubangiji Allah ya kama mishi kuma 100% kuma muna goyon bayan Tchiani 100%. Kuma a yawanta sojoji, ai ta ɗaukar samariya a sa sojoji, muna muku fata lalle dai a bar wasa, a sa kafa kwando guda turawan nan. Ubangiji Allah shi muna jagora, Ubangiji Allah ya taimake mu, Ubangiji Allah shi hiddo mana Nijar da cikin matsala. Allah Ubangiji Allah ya ba mu kwanciyar hankali. Fata.
Gaskiya magana wannan malami mai cewa a yi kisa.
100% al'ummar matasa ta Nijar wadda ke nan cikin Libya tana bayan shugaban ƙasa Janar Abdulrahman.
To wannan kenan. Mai sauraro, ɗan takaitaccen saƙo ka saurara daga bakin wani daga cikin 'yan jamhuriyar Nijar wanda yake batu akan al'amura da suke zuwa su zo, kamar yadda dai kuka ji daga bakinsa, inda ya kira ga 'yan siyasa a jamhuriyar Nijar ɗin da su taimaka su bi Allah su dawo su bi Janar Abdulrahmani Tchiani domin a gudu tare a tsira tare wajen ganin an kori Faransawa daga jamhuriyar Nijar ɗin, domin babu wani abu da suke ai tsinanawa 'yan jamhuriyar Nijar ɗin face cin zarafinsu da ɗebe al'amuran da suka shafi ma'adanai da kuma tattalin arzikin jamhuriyar Nijar ɗin, kamar yadda dai kuka ji daga bakinsa. Saƙo ya miƙa tare da godiya ga Janar Abdulrahmani Tchiani, inda ya kira da cewar suna goyon bayan Abdulrahmani Tchiani kuma a ci gaba da ɗaukan sojoji a jamhuriyar Nijar ɗin, a bawa matasa aikin soja kamar yadda dai za su ba da gudunmawa wajen ganin cewar an fatattaki mutanen Faransa. To tun bayan juyin mulki da aka yi wa shugaba Muhammad Bazoum dai a Janar Abdulrahmani Tchiani ya karɓi ƙasar jamhuriyar Nijar ake ta gudanar da mulki. Wasu na ganin cewar Abdulrahmani Tchiani ba mutumin arziki ba ne, yayin da wasu suke ganin cewar shugaba Muhammad Bazoum shine mutumin kirki. Sai gashi an yi juyi juya hali, an yi yunwa, kowa halinsa ya fito, wanda a yanzu haka mafi akasarin mutanen jamhuriyar Nijar na nuna goyon bayan su ga Janar Abdulrahmani Tchiani tare da watsi da shugaba Muhammad Bazoum, wanda wasu suke kirari akan cewar ma a kama shi a ɗaure shi domin ya zalunci mutanen jamhuriyar Nijar ɗin da kuma sa hannunsa ƙasar Faransa suke ebe ma'adanai suke kaiwa ƙasar su, da dai irin makamantan maganganu dai kamar yadda kuke ji kuke gani a cikin wannan tashoshi namu masu albarka da kuma kafar yaɗa labarai. Al'amura dai na nuna cewar Janar Abdulrahmani Tchiani ya fara ɗauko saiti a jamhuriyar Nijar ɗin, kamar yadda magoya baya suke nuna goyon bayan su ga Janar Abdulrahmani Tchiani tare da bore da kuma nuna adawar su ga 'yan siyasar jamhuriyar Nijar ɗin, kamar yadda dai a cikin wannan rahoto da muka kawo muku kuka ji daga bakin ɗaya daga cikin 'yan ƙasar jamhuriyar Nijar. Haka zalika ba iya shi kaɗai ba, al'umma da dama sun tofa albarkacin bakin su kan wannan al'amari da yake zuwa ya je ya zo a jamhuriyar Nijar ɗin. Haka zalika mai sauraro, za mu so mu ji jawabi daga bakin ka ko kuma yadda kake gani akan al'amarin da yake faruwa, kamar yadda dai ake turo mana saƙo ta wannan lambar WhatsApp ɗin kamar yadda dai kuke gani. Muna godiya tare da fatan Allah ya wuce mana gaba, ya yi mana jagora, ya kuma kawo sauƙi da mafita da rangwame a dukkan ƙasashen al'ummar musulmi. Jamhuriyar Nijar, Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi. Janar Abdulrahman Tchiani ya tayi ya tayi har ƙarshen rayuwa idan hakan shine mafi alkhairi. Mai sauraro, sai mun ji daga gare ka. Haka zalika idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, za mu so ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, sai mun ji daga gare ka. Bisalam, a huta lafiya.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.